Ashe mafarki na zai zama gaskiya, Jamila. Ashe kina daga cikin masu fahimtar rayuwa kamar yadda na yi buri. Allah na gode maka.
Waɗannan yara irin ɗawainiyar da suke mu, Ubangiji Allah ya saka masu da alheri.
Faɗi duk abin da kike so, ni kuma zan miki shi. Ai ƙasƙantattu su suke neman alfarma.
Shehu, me ke damun ka? Baka san dare yayi ba ne?
Ni a wajena safiya ta daɗe domin matsawar ba ki saurare ni.
Zan ci gaba da yaƙi da abin da nake da buƙata. Ba zan taɓa bari ta kuɓuce mu. I will start fresh. Zan nema wa kaina ‘yanci komai tsadarsa. Komai tsadar ‘yanci. Zan nema wa zuciyata shi.
Game da yadda na kasance kwanan nan, kada ka damu, yanzu komai ya wuce.
Malam, ina son ƙara baka haƙuri game da abubuwan da suka kasance kwanan nan. Amma ina ganin Allah da yanzu babu damuwa, komai ya riga ya wuce.
Ba komai, ina mai maka marhaban da sabuwar rayuwa.
Na gode. Zan je unguwa.
To, Ubangiji Allah ya tsare ku daga dukkan wani abun ƙi. Allah ya kiyaye.
You tell me say you give me love, oh. You tell me say you no go let me follow. Baby, you.
Hello? To, ki yi haƙuri kan faruwa kan ni kaina babu yanda zan yi ne. What? Ah, ba komai. Ah, nan ga yanda za a see to that. Ba damuwa. Dama ɗin. To Allah ya kawo.
Jebi, kana shiga haƙƙina fa. Ya kamata a ce yanzu mun haɗu.
Wai ya zan yi ne? Wurin wacce zan tafi ne? Jamila ko Salima? Yi haƙuri na ɗan zaman jinkirin da na bar ki kina yi. Na tuwa hanya ne Jamila ta kira ni a waya.
So you are finally here. To ni zan tafi.
Kamar ya za ki tafi? Zaman me kike yi?
Jebi, ka min alƙawari. Ka ce wai yau rana ta ce ne kaɗai. Ka min alƙawari babu wanda zai shigo tsakaninmu. Amma shine ka shanya na anan.
Shi yasa na ƙoƙari na san duk yadda zan yi na baro can inda nake domin na taho zuwa gare ki.
Eh, gaskiya ne, ai ka iya ɗaga wayanta, ni kuma sai ka katse tawa wayar saboda ni am not important.
Kamar yaya, wani irin zantuka kike yi haka, Salam? Eh?
Gaskiya ne. Na fahimci komai. Na san kun cancanta. Ni kuma am nobody.
Ko ɗaya, ki daina kawo wannan tunani da kuma irin wannan haɗi. Haɗi ne wanda bai dace ba.
Jebi, me na maka? Me yasa kake wulaƙanta ni? Me yasa baka ƙaunata? Me laifina tun dan na nuna na ce ina son ka?
Ko kaɗan, zargin da kike ba gaskiya ba ne, kuma abubuwan da kike faɗa yanzu ba hakan layi suke ba. Kina faɗar ra'ayin zuciyarki ne, kuma ni alhalin baki damu dana na fidda me yake cikin zuciyata ba.
To shikenan. Ni zan tafi.
Salima, ya kamata ki san cewar abun nan yana damuna matuƙa a zuciya fiye da yadda yake damunki.
Na fahimci hakan, kuma shi isa nake son na tafi.
Babu inda za ki tafi, muna tare da ke a nan.
Jebi, zan tafi gida.
Salima, babu.
Jebi.
Salima.
Jebi.
Ki saurare ni ki ji.
Salima? Salima, wai me yake faruwa ne?
Ba komai.
Ba komai. Ai ko ba kya ce min ba komai ba, Salima. Wato har yanzu kina ƙoƙarin ki rufe min abin da na riga na daɗe da saninsa. Ko kina tunanin ba na gane halin da kike ciki na game da tsakaninki da Jebi?
Momi, daman kin ga abin da ke damuna kaɗai kenan, ni bani da wata matsala.
Salima, wannan ƙudurin naki da kika ɗauko ba mai yiwuwa ba ne. Jamila 'yar uwarki ce ta jini. Ya za a yi a ce ki dasa tubalin gasar saurayi da ita? Wannan abun bai kamata ba.
To shikenan, yanzu momi ya kike son a yi?
To ai ba wani abu ba ne, kawai ki bar mata saurayinta.
A'a, no. Gaskiya ba zan iya ba. Impossible. Ha ba umma, ya za ki ce in ban mata saurayi? Ni kuma fa? Ba zai yi ba gaskiya. Ha ba. Umma, ni tun da nake wallahi ban taɓa sarewa ba. Duk abin da nake so idan na sa a gaba to sai na cimma burina. Kuma to yanzu ya za kuma yanzu zo in ce na haƙura? Wallahi a'a, ni ba zai surrender ba.
Hukumar lahu la ajabu.
Haka za a yi.
Mami, kin san wani abu?
Tashi mu tafi.
Ya haƙuri kawai, bi shi, tashi ki bi shi, tashi, tashi ku tafi.
Tashi mana! Jamila, dan na baki izinin ki je ki ga mahaifiyarki, Na yini ɗaya ko biyu ba yana nufin duk sanda kika ga dama sai ki sa kafa ki fita ki tafi wurin ta ba tare da na sani ba. Ban yadda ba. Me ya kai ki gidanta yau? Eh?
Babu komai, Abba.
To dan me yasa zaki je wurinta? Dan me yasa zaki je ba tare da izini na ba?
Abba, mahaifiyata ce fa, in ban je gurin ta ba gurin wa zan je?
Da can da kike rayuwarki a nan gidan da ba ki zuwa wurinta, dishewa kika yi? Eh? Kin shiɗe kin faɗi ne?
Ni dai Abba, dan Allah na yadda ka hana ni yin komai. Amma dan Allah kar ka hana ni ganin mahaifiyata. Dan na riga na saba da soyayya ta, ba zan iya daina zuwa gurin ta ba.
Are you talking to me like that?
Abba, kai haƙuri, ba wai ina nufin ƙin bin umarnin ka ba ne.
Alhaji, sannu da zuwa. Ina kwance a nan gurin Alhaji ina ta lazimi saboda mai hankali na ba zai kwanta ba idan na ga hankalinka a tashi Alhaji. Bacci ya ɗauke ni ina ta salati. Alhaji, ina da magana amma magana ta ka bani dama na faɗe ta.
Da magana ka, ina jinka.
Alhaji, wannan yarinya ka yi ƙoƙari ka lallaɓa ta ta cikin ruwan sanyi ta risilama, sai ka farɗe ta daga jikin mahaifiyarta. Ina ga haka zai fi kwanciyar hankali. In ko ba haka ba Alhaji, za ka ɗauko dala babu gammo kuma aka. Sannan kuma Alhaji, ita uwa da ya, ka zame ya a jikin uwa yana da wahala. Domin me? Domin ɗaukar ta'adar mahaifiya a gurin ya ba abu ba ne mai wahala. Tana ɗaukar ta'adar ta, kaga nan gidan naka Alhaji, sai ya fi taza kwacika wajen layin mai. Sai ya fi sauƙi akan yadda za ta riƙa tara maka ƙattai. Ba kowa ba ne yanzu Alhajin aka ce masa Allah yake fahimta. Mutane yanzu sun ruɗe, ta duniya kawai ake Alhaji, sai a zo a bata maka yarka. A barka da salati da salallami. Allah ya kiyaye, ba ma son wannan bakar ranar Alhaji.
Na yarda da maganar ka. You're right. You're very correct.
To ka ga layi ɗin nan, kwaret ɗin nan, wallahi Alhaji sai ya zo ma nan gidan. Kwaret ɗin. In dai kwaren ne. Ina gama na taɓa ganin sa. Kwaret.
Ina fata kina cikin nishaɗi a inda kike.
Shi yasa na ƙoƙari na san duk yadda zan yi na baro can inda nake domin na taho zuwa gare ki.
Eh, gaskiya ne, ai ka iya ɗaga wayanta, ni kuma sai ka katse tawa wayar saboda ni am not important.
Kamar yaya, wani irin zantuka kike yi haka, Salam?
In ce na haƙura. Wallahi a'a, ni ban yi surrendering ba.
Hukumar lahula ajabu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gaji.
Ya gida?
Kalau kalau.
Allah sa dai lafiya, na ji kiran gaggawa haka na cewa ana nema na yanzu yanzu.
Lafiya kalau wallahi. Dama ina son na gayyace ku ne gurin cin abincin dare.
Cin abincin dare kuma?
Ƙwarai kuwa. Har ma na kira Jamila na gaya mata.
Kin kira Jamila. Kuma kina zaton wannan ƙudurin naki ba zai haifar da wani abu ba?
Babu wata matsala. Bana tunanin zai jawo wani matsala. To kai Jebi, in ban da kai, menene ya fi maka daɗi kamar ka ga 'yan matanka guda biyu a guri ɗaya suna tattare da kai? Gidanka Kano.
Salima kenan.
Kar ka damu, ba zan yi abin da zai dame ka ba. Kawai dai ka yi ƙoƙari da Allah mu haɗu a Dota Palace ƙarfe 8 na dare.
Yanzu kin koma Dota. Da you always go to Mada. Yanzu kin koma Dota.
Kawai canji ne. Canji ne zai.
Yes, good.
Za ku zo ai.
Eh, I will meet you there.
Promise.
I promise.
To shi kenan.
Okay, bye bye.
Take care.
No.
Sannan ki san wani abu? Abba yayi da ni in tafi Dubai, amma ni gaskiya na ce mishi ba zan je ba. Saboda ni ba na so rabu da mutanen da na saba da su.
Allah sarki Jamila. Wallahi ki gode wa Allah. Kuma uncle yana son ki sosai.
Kamar yadda nake son Jebi ko?
Ai kuwa kamar yadda kike son shi. Shi isa yake gudanar da harkokinsa ko da ba kya nan, irin kamar zuwa gurin shaƙatawa da zuwa movies haka da dai sauransu. Ko?
Wai haka ne Jebi? Na ɗauka baka zuwa ko ina idan ba ofis ba. Kuma idan ban manta ba, kamar ka taɓa gaya min haka.
Ai to ai a da ne. Yanzu kuma an ɗauke ni aiki a kamfanin su. Kuma kin san halina Jamila. I'm very good in friendship. Shi ne na zo na koya masa dai abubuwan da ya kamata har soyayya ma. Ka san me Jebi kuwa? Ina wani lokacin da muka zo gurin shaƙatawa muka yi wani hoto. To wallahi har yanzu yana cikin zuciyata kamar blinking ne yake min. Seriously.
Har fita kuke da Salima?
A kin san yanzu tana aiki a ƙarƙashina ne. Kuma
Ah, Jebi, na manta ba kawo maka favorite ɗinka ba, milkshake. A san kullum idan muka zo nan shi kake sha. Amma yau, chef na manta.
Kullum sai ka zo nan?
A kin san wani lokacin idan ƙananan ma'aikata suka ɗan caza maka kai, akwai buƙatar ka zo ka ɗan samu iska ingantacciya, ka ɗan sha, ka ɗan ci wani abu. Za su abun nan.
Ina zuwa.
Ah, a'a, Jebi, ina kuma da ka je?
Abin da kika yi matuƙa bai dace ba kwata-kwata. Kuma ya kamata ki san cewa har yanzu Jamila tana cikin zuciyata. Wannan hauragiya da kika yi domin ki cusa mata ɓacin rai da baƙin ciki, ban aminta da shi ba.
Na cusa mata bakin ciki koko nike ƙoƙarin karɓa ma kaina yanci? So nike ta san cewar yanzu ba ita kaɗai bace a cikin zuciyarka, har da ni.
To ya kamata dai ki kama ma kanki girma wallahi, kar ki zubar da kanki kima wallahi.
A'a. Na zubar da girma na? Ai kai ka riga ka zubar da girman, shi yasa yanzu ban ga komai ba. Ai it's normal in dai ka ce da ni da Jamila ne, to wallahi kana cikin damuwa. Is either me or her. Ni da Jamila muna nan, ni da kai ba mai raba mu. Tafiya ne? Me yasa zan yi haka? Me yasa zan nemi abin da na san ba zan samu ba? Tun farko Jebi ya ce min Salima yake so, amma na yi ƙoƙarin raba su. Me yasa na yi ƙoƙarin raba su tun da tare na gan su?
Ka wulaƙanta ni gaban Jamila. Mutunci na ma ba zai gani ya rage wani magana ba. Na shiga uku.
Shin Jabi, me kake ƙoƙarin ɓoye min? Shin kuna son ku nuna min cewa ka kura alaƙa mai ƙarfi kai da Salima kenan? Dakata, ba sai ka yi magana ba. Tunanina da shekaruna sun isa su tabbatar min da abin da na gani. Sai dai kuma abin da baka
Ke fama da ita ta samu ta sha magani. Shin mutum ya taɓa samun sauƙi ne bai sha magani ba?
Wani maganin? Karbi. Karbi, karɓi ki sha.
Nan sosai. Fiye da yanda ɗan adam yake son rayuwarsa. Yanzu dube ta dan Allah. Dubi yanda ta koma. Kawai saboda ta zaɓa ma kanta rayuwar da ba zai taɓa ɓullewa ba. Allah ya sauke.
Jebi, ina son mai magana da kai ta fahimta. Ba na son ka yadda ka ɗora ma kanka irin wannan rayuwar. Ko ma ta fannin soya kai ko ma
Saboda ba na son in ƙara saka rayuwata cikin garari.
Abba, har yanzu rayuwarka na cikin garari. Ina ganin wannan gararin a tattare da kai. Abba, na tabbata har yanzu kana son Umma, kuma ita ma tana son ka.
Jamila, keep away from it. Wannan ba zancen ki ba ne. So keep away from it. Yes.
Ali?
Zan je a gobe sai in dawo insha Allah.
To ya kuma za ka yi da aikin da aka ce gobe za ka so mai?
A kada ka damu. Wannan na riga na sanar da shi mai gidan namu, ya san cewa zan tafiya.
To.
Eh, su can su baba kwana biyu ban san lafiyarsu ba, ban san halin da suke ciki ba.
Gaskiya ne.
Ina son in je in ga lafiyarsu kuma mu gaisa da makota da sauransu.
To masha Allah. Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya da ku lafiya.
Amin.
Allah ya kare.
Amin.
Allah ya tsare.
Amin. Zan bari ɗan kintsa sai in fice.
To ba komai. A da lafiya.
Allah ya sa barin sa kan shirya.
To shikenan.
Zan yi kishi da 'yar uwata.
Ka ganta nan sai albarka. Aliyu, ina so in gaya maka wata magana. Wani mutum fa ya zo wajena, kuma daga gidan mai gari aka turo shi gidanmu. Kai tsaye ya zo gida na yi min sallama, na fito na shimfiɗa tabarma. Bayan mun gaisa sai ya ɗauko lasisi ya ce min shi jami'in tsaro ne daga birni. Ya zo yana neman wani yaro da wata yarinya kaza kaza kaza. Ni na taɓa aje wata mata wani yaro a nan gidan da wannan na ce eh, amma ni wanda na ajiye sanda ne da matarsa Ummi. Kar ka dada ka karaga. Ya ce zai koma binne. Abin duk da aka je aka ƙara tattauna, in bincike ya kama a zo a tafi da ni binne, to za a zo a tafi da ni binne. Kuma sun ce ya ce kai fari ne. Na ce a'a, shi wannan baƙi ƙirin ne, fuskar sa yadda ka san an watsa biri ta wadda haka fuskarsa take baƙi ƙirin.
Jebi, idan kana tsoron ka gaya ma Jamila ne kana so na.
Kai ka kai. Kin ga wani ƙarfe ƙarfe nake gani har kashin ido yake.
Waccan rayuwar faɗa ta yi gaba ɗaya ta zube. Yanzu wata rayuwa ce, kin manta lokacin da lalurar nan ta kama Makau, wace irin gwagwarmaya ce ba mu sha ba.